Rahim. Firar a haka ta ƙare. Babu wani zance sai na Jamal, har ta Tauhida ta ji daɗi. Ta daɗe tana yi masa fatan samun mace ta gari, sai gashi da alama ya tafi da zuciyar 'yar Abba Jamalu. Wannan haɗe zai da ma'ana, ta ce a ranta. Minti 6 tsakani sai ga wayar Jamal, ƙorafi yake akan wahalar da shi da Ami ta yi, amma muryarsa ta ƙaryata kalamansa. Aminan nan rigimammiya ce, sai an yi magana ta tsara mutum da idanuwanta. Ta gama musun ba ta jin bacci, sai gashi tana roƙo na in barta ta kwanta. Kin ga takalman ta kuwa? Sai ki yi mamakin yadda aka yi take tafiya a kansu. Shi ma ta sahirar akan zancen Ami ta kare. Fatan alkhairi Tauhidar ta yi musu, tana murna da tararraban zuwan gobe. Shi kenan, nan da kwana 3 danginta za su bayar da ita ga Arkam ta koma ƙarƙashin ikonsa. Ba yanzu aka ɗaura auren ba, amma yanzu ne zai tabbata. Rayuwarta ta gama sarkewa da ta Arkam har abada. Gobe za su iso, jibi kuma kafin azahar a yi introduction, taro ne mai zaman kansa wanda ake yi kafin aure, sai dai su tun da an ɗaura za su yi ne domin a nuna shi ga sauran danginta da abokan arziki. Da daddare kuma Owambe ne inda za a ci a sha a yi rawa da murnar wannan aure. Da yamma suka iso, aka kai su masauki, hotel ne aka kama ɗakuna domin saukar su. Biki ne na ɗan dangi da 'yar dangi, don ma an takaita musu zuwa Abeokuta daga ɓangaren Arkam a haka. Tunda suka sauka Arkam yake son ganin Tauhidat, amma dama Shahid ya faɗa masa hakan ba zai yiwu ba. Shi da ganin ta sai a wurin introduction. Sake bitar abubuwan al'adarsu a bikin suka yi saboda Arkam ya dage baya son ya bata kunya. Da wuri Shahid ya tafi saboda Sariyat da take jiransa a gidansu. Gidan Papa Abayomi ya sake gyara musu suke zama idan sun zo hutu da iyalinsa. Cikinta saura 'yan kwanaki ya cika lokacin haihuwa, shi yasa baya son yin nesa da gidan. Washe gari da wurwuri aka fara saboda 12 rana za a haɗa a farfajiyar gidan kanin Papa Abayomi inda za a yi taron. Wata 'yar jaka Arkam ya ba wa Jamal bayan ya fito daga wanka, har yanzu bai faɗa wa Shahid kayansa sun ɓaci ba, wasu zai saka. Yana buɗe jakan ya ga irin lace ɗin saka har ɗinkin farkon a cikin. Kai yanzu duk ka zama wani masifaffe saboda an yi maka ɗinkin mata, shine ka dame mu da yawan fada, Arkam ya ce da murmushi. Rungume shi Jamal ya shi kuwa ya ture shi yana dariya. Fadawa Shahid na yi tun ranar muka je aka siyo wani aka bayar da ɗinkin. Ya dai dabulin kuɗin ɗinkin, ni kuma gaskiya ba kyauta na yi maka ba, biya na za ka yi. Baki buɗe Jamal ya ce, bikin ka fa za ni da kayan. Gira ya ɗage yana shan kunu da wasa. To sai me kai Arkam, ni fa kaninka ne, ban burge ba kenan da na samo maka kayan. Ka burge, amma kuma sai ka ce in biya. Jakar Arkam ya soma ja, Jamal ya makale ta da ƙarfi. Da ya ji ta kusa subuce masa ya ce, idan ka karɓa zan fasa zuwa bikin nan. Fasa mana, Arkam ya ce bayan ya yi nasarar karɓe ta yana yi masa dariya. Rai a ɓace Jamal ya ce, ka ci sa'a ƙanwata ka aura, ba don haka ba yanzu zan koma Abuja. Arkam yana dariyan wannan ɗaura fuska na Jamal ya ce masa ya tafi ɗin kuma saboda kirkinsa zai ba shi tashi ƙanwar, wato Ami, ya tafi da ita ta dinga yi masa girki. Dab Jamal yayi yana ɗan murmushi, Arkam ya daka masa duka a baya ba shiri. Kai me sai haka kake wani kashe ido daga cewa Ami soyayya kuke yi ne? Ganin zai kama shi bayan bai gama tantance meye a zuciyarsa ba bare ya faɗa mata ba, yayi saurin cewa Allah ya sauwaƙe. Arkam tuni ya harbo jirgin nasa ya koma gefe yana yar dariya. Haka kace muna nan da kai, zan sama mata saurayi a wurin bikin nan, dan ma ba jambito bace da ka ga rububi, amma an faɗa min cikin aure 10 da wuya ba a samu 80% waɗanda za su zo a guest ba su tafi a masoya ba. 50% a cikinsu kuma sau ƙare da auren juna. Gaba yayi zai shiga wanka yana ƙara tunzura Jamal, Allah ya kai mu bikin Ami. Na ji daɗi, Abba Jamalu ya ce burinsa tana gama sabis nan da wata 6 ya aurar da ita. Jamal ya shaƙa har wuya bai ce masa komai ba, ya saka kayansa ya fita. Zan ga mahaukacin da zai yi soyayyar haɗuwa gidan biki da Amina, eh kwafa yana kaɗa kafa. Tauhida ta nana ta mai kwalliyar ya fi sau 10 ta ba ta son mai nauyi, light makeup take so wanda ba zai canza mata halittar kamanni ba. Kwararriyar mai kwalliyar kuwa ta zage ta tsara mata ado daidai da ra'ayinta. Ana gamawa aka tsantsara mata ɗauri da ashobinta, ta miƙe tsaye a gaban madubin. Yau ɗin da suke jira ce ta zo, ba ta da abin cewa sai godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Les ɗin jikinta ja da baki ne mara nauyi, an yi mata ɗinkin buba ta zamani. A kan rigar aka ɗaura mata zaninta, ta saka takalmi ja mai tsini, banda sarƙar gwal ɗin wuyanta ta ƙara da sarƙar murjani wadda ta sauko har cikinta. Ashobin da aka ɗaura mata da wanda ta yafa a gefe ɗaya baƙi ne da ratsin ja, ta yi kyau har ta gaji.
Tana gama shiryawa su Ami ma an gama yi musu kwalliya kowace ta shirya. A tsakiya suka sako ta suka fito falo suna jiran a ce a fito da ita waje inda aka yi decoration mai kyau. Zuciyarta ke wani irin tsalle na tunanin ganin Arkam a wajen nan. Kowa na zaune har da Arkam cikin ɗinkin riga da babbar riga na ankonsu da Tauhidat. Hular sama da ashokin aka yi ta. Shait ne ya ɗora masa ita yadda suke yi a kwantar da gefe guda. Bakin alƙalami ne a ƙafarsa. Baƙin takalmi ne a ƙafarsa. Ya gyara fuska sai ta ƙara kyau da kwarjini. A tare da shi ‘yan uwansa ne bai maza, jikokin Dada da na Umma, na Falgoran Daji da sauran abokan arziki. Mammalo ma ba a bar shi a baya ba, dukkaninsu sanye suke da kaya iri ɗaya banda Jamal da Shahid. Amma hatta Shamsu yana wurin, sun ƙi su ba shi damar jan jiki daga gare su. A cikin iyaye kuma dama su Abba Jamala ne da ƙannan Ibrahim na wurin Dada da kuma yayan Hajiya Manga na wurin Baffa Alƙali. Hajji Lawali da Dr. Madaki umarnin fito da amarya aka bayar. Mutane suka zuba ido a bakin ƙofar da aka shimfiɗe da kafet. Farin mayafi aka ɗora mata akan ɗaurinta, tana jiyo muryar MC yana cewa iyayen amarya su fito da ita. Walla ta ji ta cika mata idanu tana barazanar fitowa. Ta ji hannun da ya zame mata tsanin miƙewa ya shiga cikin nata. Ta cikin mayafin ta kalli lallen da ya ƙawata yatsan Hajiya Manga. Ta saki murmushi tare da hawaye baki ɗaya. A hankali ta sa ta kallonta, yau ce rana ta farko da ta taba ganin ta yi ado babu lafaya. Leshi ruwan madara ta saka mai sauƙin adon brown da kofi flowers, ta matuƙar kyau. An yi mata ɗauri da ashoki brown ta yafa irinsa, kafar ta kamar kullum flat takalmi ne ɗan ubansu. Hannuwanta kuwa zabba ne da awarwaron zinari. Ita ta riko ta har inda aka ijiye kujerarsa ita da Arkam ta zaunar da ita, dangin Tauhida sai farin ciki suke yi. Tabbas Hajiya Hafsatu Manga ta nuna zuri'arsu soyayya, ba su da abin saka mata, dama sama da ba ta diyar tasa a karo na biyu amma a matsayin sirika. Sai da suka zauna fuskar ta har lokacin arba sannan aka buɗe taro da addu'a. Ga iyayen amarya ga na ango, aka buɗe fuskar ta suna fuskantar juna. A tare suka saki murmushi sannan aka shiga taron ka'ida ka'in da na'in. Duk abin da ake yi motsin Ami baya wuce idanun Jamal, sai da su Arkam suka samu sauƙin mutane a kusa da su ya nuna mata shi. Yayan ki fa aiki ya same shi, yana ta gadi kada a yi jambito da abar son shi. Ban gane ba. Labarin rigimar su ta safe ya bata, ta yi ta dariya sannan murya can ƙasa ƙasa ta ce masa, ka yi farin ciki da ganin abar son yayana, kai kuma wacce abar son ka. Ido ya kafa mata, ba su san ana ta ɗaukar su hoto ba sai da suka soma jin dariyar shaƙiyancin yan uwansu. Bai bi ta kansu ba, ya kamo hannun damanta ya riƙe. To sun Tauhida Cordless, ke ce abar sona. It has always been you a zuciyar da skin da riɗi. Dariya ta saka nan da nan ruwan flash ɗin kyamara ya dinga haska su ana ta hotuna. Ƙarfe 3 kowa ya gama watsewa aka gyara gidan kafin yamma. Kwalliyar yanzu ma mara nauyi ce, amma ta bata safa fitowa. Les ɗinsu na yanzu blue ne kamar manyan fulawoyin ya fi duhu a kan jikinsu. Shi ma anko suka yi da fulawa ɗin leshin aka yi mata ado a jikin gwagwaranta ruwan toka da mayafinsa. Ta yi kyau sosai. Tsadaddun motoci ne suka ɗauke su zuwa babban hotel ɗin da za a yi taron a hall ɗinsa. Tauhida tana shiga motar da aka ɗauko Arkam ta ji ya kamo hannunta. Jikinsa ya matso da ita, kamshinsa mai daɗi yana ratsa zuciyarta. Di za ka ɓata min kwalliya, ta ƙyaba fuska. Su ba sa tausayi na, ke ma ba kya yi bayan kin gama saka na a ɗaki kina kiss. Tafin hannunta ta sa a bakinsa da sauri ta toshe kafin ya gama magana. Lallaɓa shi za ta yi kada ya ci gaba da rigimarsa ta jiya. Wai su gudu daga wurin bikin zai kama masu ɗaki a hotel ɗin. Tsakiyar hannun nata ya sumbata sannan ya yi murmushi. Dama makullin ɗakin da na kama mana zan baki ki sa a jaka. Idanuwanta tamkar su faɗo saboda tsoro ta kalli makullayen da suke haɗe a keyhole da ɗaya guda biyu. Da gaske kake di ka rufa min asiri mana kaji. So nawa zan faɗa miki cewa ni ne sirrinki kuma ba zan taɓa barin ki ba. Makullin ta sake kallo sai ta kula da kyau ta ga ɗaya an rubuta DS cordless, ɗayan kuma cordless B D. Na mai please ki riƙe mana kawai sai ranar da zan nuna miki me zaki buɗe mana da su. Alamun tsayuwar mota suka je gyara mata zaman mayafin ashokin sannan suka fita suka shiga wajen taron hannuwansu sarƙar da juna. Washe gari ranar da za su tafi da ita Kanuri suka fara gabatar da tasu al'adar. Ƙannan ango mata suna kai kayan lefe gidansu amarya. Ana kiran wannan rana kususurum kususu ko kususurum, to ku dai kuka sani Kanurawa. Kususuram kai ko kususuram. Jikokin Umma su ne kan gaba, amma sun hada da na Dada da kuma Ami.
Ankon wata sky blue atamfa suka yi. Su dai dangin amarya an ce su shirya karɓar kaya. Sai da ya bayar da 100,000 a ba su tukuici daidai karfinsa. Akwatuna 16 suka wuce da su, kowanne mace ɗaya tana ja. Manyan masu nauyi sosai kuwa mutum biyu ke ja. A layi suka shigo hagu da dama. Ga kamshin turaren wuta ya gama ko'ina. Sun sha mamakin waɗannan kaya. Wata cikin dangin Tauhida ta tashi ta buɗe ƙasan mayafinta ta dinga bin ahalinsu suna saka abin da Allah ya hore musu. An haɗa 58,500. Haka ta dunkule kuɗin tare da na wajen Shahid ta miƙa musu. Da aka gama suka zo tafiya da kuka Tauhida ta rabu da danginta. Kamar kowace amarya ita ma sun sake bayar da amanar ta ga Hajiya Manga da Arkam. Sun kuma haɗo su da kyaututtuka kamar su doya da manja na al'ada. An rabu ne ba a rabu ba, tunda inda za ta koma gida ne gare ta. Amma duk da haka sai da ta ji nauyin tafiya a matsayin matar aure. Sannan kuma nata dangin ma za su bi su domin halartar bikin da Hajiya Manga ta shirya a Abuja cikin satin da zai kama. Ba ta so ta yi ta yawo da amarya ne da sun je Maiduguri da Kano, tunda Dada da Umman suka zauna a Abuja har a gama biki sai ya fi mata sauƙi. A jirgi tsakiyar Hajiya Manga da Sariyar Tauhida ta zauna, tunda suna da yawa shi hira ta katame tsakanin yan uwa, ana ta zolayar juna, musamman tsakanin matasan. Abin ya faru musamman tun bayan da wata ta zo wucewa ta yi wa Khalil magana tana ta fari da idanu. Akram yana dariya ya ce mata ta yi haƙuri, wannan ko wata matarsa ba ta yi da haihuwa ba. Ai fa kenan suka dinga cewa duk wanda yake da budurwa ya sanar da wuri kada wani ya kai hari bisa kuskure. Suna ta abin su, Jamal bai ce komai ba. Tunda ya samu ya zauna a kusa da Ami, kujeru biyu ne a tsakiyar, tana zama ya zauna, ko boarding pass bai duba ba. An yi sa'a yar Antirabu ce mai wurin, ya ba ta boarding pass ɗinsa ya ce ta koma seat ɗinsa. Baccinsa ya sha har suka sauka bai yi masa magana ba, ya dai tare wurin kada wani ma ya yi gigin zuwa. Manya-manyan kwalaben turaren wuta guda 10 Hajiya Lami ta buɗe daga cikin kwali a ɗakin Hajiya Manga. Kamshi ya kara da ɗakin tun kafin a buɗe kwalin dama. Iyaye sai saitansa suke suna tambayar mai yi su saya su ma. Hajiya Lami ta yi dariya, wannan tsohuwar ajiya ce, sai dai ku tare gaba. Idan kuma uwar amarya za ta ba mu ladan ganin ido ne, to sai mu kawo mazubi. Yi min bayani da kyau yar uwa, cewar Hajiya Manga tana bubbuɗe bakin kwalaben. Wannan turaruka su ne babbar gudunmawa ta na auren yarki. Na sa an yi tun wani hutu da suka zo Gombe ita da mahaifinta ta sauka a gidana. An fi shekara 10 fa, Hajiya Manga ta ce da mamaki. Iya shekarun iya zaman sa a ƙasa, don ko da aka haɗa binnewa aka yi na ce sai bikinta ya zo. Ba Hajiya Lami ce kaɗai ba, dangi da yawa kusan kowa da irin gudunmuwarsa na bikin nan. Wannan ta fi kowace burge ta, domin ita da Tauhidan duk sun san kamshi. A cikinsu ta ɗebi wata rantsareriyar humra ta bawa Anti Yakura wadda za ta yi wa Tauhida gyaran jiki da shi. Ga turaren jiki shi ma ta haɗa mata. Na ɗaki kuwa tun ranar ta bayar da waɗanda za a fara tsima ɓangaren Arkam. An riga an gama jeran kayan da fasalta su zai ɓata lokaci. Kaya ne na alfarma daidai ba shirgi mai cika fili ba. Anti Yakura ko hutu bata bari ta yi na tafiyar su ta ranar ba ta fara murje ta da dilka. Lalle da kurkum da ta hada da kwai da madara, idan an shafa sai a rufe ta cikin garwashin da aka saka wa turaren nan na jikin. Sai jiki ya tsama a yaye ta ya bushe sannan a murje. Daga nan kuma auduga take tsoma a cikin humran nan ta bi jikin ta goge shi tas. Cikin kwana 2 jikin ta ya soma wani irin sulɓi. Ita kanta yana burge ta, ga kamshi mai daɗi yana ratsa jikinta. Bayan biki sai ki rage yawan turaren saboda kin ga bai dace mace tana gifta mutane tana barin kamshi ba, ta gargaɗe ta. Saura kwana 2 a yi bikin aka kawo kayan lallen da Umma ta haɗa. Halawa aka yi wa Tauhida tun kwana 2, sannan a daren ranar Anti Yakura ta tsantsara mata ƙananan kitsanta. Kan nan ya fito sosai, kitso na ya zanu. Bata fita ko ina ba daga gyaran jiki sai bacci a ɗakin da suke kwana ita da Ami. Sai ya zama na Ami ta yi wuyar gani a gidan samari da 'yan mata a tare a yi ta cafta ban da ita. Yau dai tun ranar Tauhida ta dinga lallaba ta akan su fito idan sabon manya ya ɗauke su ɗan sha iska. Babban yaya fa zama yake a falo cikin su ya ja. Ni dai ba wurinsa zan je ba, waje zan fita in sha iskar Allah. Kunshe dariya Ami ta yi ɗazu ɗazu fa ta gama jin Tauhida tana ba Arkam haƙuri akan rashin ganinta. Bata ji sauran hirar ba, amma cewa Tauhida ta yi ko an kawo ta ba zai kula ta ba. Ta dai san wasa yake yi, amma duk da haka ta ji ba daɗi domin ta shiga haƙƙinsa. Daga gyaran jiki kada ta lodawa kanta zunubi. Anti Yakura na jan lokacin da Ami ta shigo ɗakin ta faɗa mata cewa kowa tafi ya kwanta sai su kaɗai a falon. Kin buɗe ido ta yi don ma kada Tauhidan ta kasa fita ta ƙyale su.
Kafin su sauko ƙasa ta gane Arkam baya cikin mazauna falon, dama babu hankalin kowa a kanta, ta sulale ta yi waje. Kiransa za ta yi ya fito don ba za ta so ta yi arangama da kowa ba idan ta bi shi ɗaki. Daga bakin ƙofa inda take tsaye ta hango shi akan kujerar wajen mai gadi su huɗu, shi da Shamsu, Mammalo da Khalil suna hira. Mammalo ne ƙarfin hirar, tana jin dariyarsa har inda take. Wayar Arkam ta kira, tana ganin yadda yake murmushi ya daga sunanta a jikin wayarsa. Amsa kiran yayi tana kallon fara'arsa, amma a murya sai ya nuna fushi yake yi. Me kuma? Ba na ce ba ruwa na da ke ba? Haka na ji ka ce. Kira na yi na faɗa maka Ami da Anti Yakura yau a ɗakin nan na za su kwana. Tashi ta ga yayi da sauri, amma sai ya ce sai ki nemi yan tayin kwana sai da safe. Hannu ta ɗora a bakinta don kada ta yi dariya, tana kallon sa ya taho shiga gidan da sauri, sai ta ji kwalla ta taho mata. Ita saboda shi ta tsaya gyaran nan, amma ga dukkan alamu tana cutar da shi. Bai kula da ita ba ya zo shiga ciki, ta fito daga wurin fulawoyin ta kamo hannunsa. Taushin hannunta da kamshin da ya buge hancinsa su suka sake rikita shi. Ita ta ja shi gefe cikin duhun fulawa ta takalo wuyansa da hannuwanta. Shi umman murmushi yake yi mata yana ƙara matso da ita jikinsa, sai da ya rungume ta sosai sannan ya ce, wata tana jin fitina, na ga alama, idan aka kama ki babu ruwana. Cikin shagwaba ta ce, idan ka bari na koma ciki without a single kiss, ni ma babu ruwana da kai. Fuskar ta da take wani irin sheƙi ya shafa a hankali. Shi yasa nake son ki matata. Now get ready for the best kiss of your life. Yana ɗauko duko da kansa ya ji kira daga bakin ƙofa. Jamal ne ba wani ba, yana tambayar su Mammalo ko sun ga Arkam. Tauhidar da cikinta har wani irin juyi yayi saboda tsoro ta ƙwace daga hannunsa tana neman wurin buya. Arkam ko saura kaɗan ya fashe saboda yadda ransa ya ɓaci. Amma yaron nan ɗan wulakanci ne, ki tuna min kwadala sai na rama. Yace sannan ya fito daga wurin yana cewa ni da matata an bar da satar hanya kamar kwarto. Sai ga Tauhida tana dariya har da riƙe ciki ita kadai a wurin. Yana jin ta shi ma murmushi ya karasa wurin Jamal. Bayan fitowar Tauhida waje, Ami ta karasawa ta yi inda ake kafa hirar ta zauna. Amir dan Haji Lawali ne ya dawo kujerar kusa da ita ya zauna. Jamal da hankalinsa yake a kwance saboda Ami ba ta zaman wannan hira ya fito daga ɗaki kenan ya hango zaman su. Kirjinsa ya ji ya takure yana yi masa zafi. Idan ya je inda suke ya san faɗa mara dalili zai yi, shi yasa ya fita neman Arkam. Ta rushe Arkam yayi yana cewa idan dalilin kiran nasa ba mai muhimmanci ba ne zai hukunta shi. Amina ce take son hana ni bacci, ni ka san ba wani damuwa ne da lamarinta ba, amma a daren nan. Ya dago wayar sai ya duba lokaci, 10 har da 20, ta zauna suna hira da Amir. Dariyar mugunta Arkam ya yi masa. Ai ba zai manta yadda ya dinga cewa Tauhida tana shiga jami'a za a dinga rababanta ba. Kai da baka damu da ita ba ina ruwanka da hirarta? Duk mutanen falon me yasa sai hirarta da Amir ce za ta dame ka? Tsakaninsa da Allah ya kalli Arkam da mamaki. Idan kana tunanin zan ga ta yi abu ba daidai ba na share, to ka canza. Ba zan ci amanar Abba Jamala ba. Kai da aka zo bikinka kuma kai ne mai goyon bayan ta raba dare ta yi hira. Tunda dai hirar nan ba ta dace ba kuma sauran ma duka kannan mu ne. Mu je kawai mu tashe su kowa ya kwanta. Da farin ciki Jamal ya amince yana gaba, Arkam na biye da shi. Bayan ya duba ya ga Tauhida ta tafi daga inda ya barta. Suna shiga Jamal ya fara kiran sunayensa zai ce su tashi idan sun iya haɗa su da Arkam. Sai ya gan shi shi kadai, Arkam ya shige ɗaki ya bar shi. Wato ni kadai zan yi bakin jinin. Bai fasa ba ya ce kowa ya tafi ya kwanta, kuma idan ya sake ganin ana hirar daren nan sai ya saba musu. Ta wurinsa Ami ya tsaya, nan ya ji Amir yana cewa ga namba ɗin ta kira. Gudun raini ya hana shi ƙwace wayar ta ya goge lambar, sai da Amir ɗin ya tafi ita ma ta juya za ta bi sahun 'yan matan ya kira ta. Ba ni wayar ki. Ba musu ta bashi, ya duba recent contact da ta yi adin, tsuke baki yayi da ya ga ta yi saving lambar da Amir ya ba ta da Hidaya Amir. Amina, soyayya kike yi da Amir? Ya tambaye ta muryarsa a karye. Hannuwanta duka biyun ta kaɗa tana musanta zarginsa. Kada ki raina min wayo muna ji har da saving ɗin sunansa da na mata. Dariya ta yi da ƙaramin sauti sannan ta faɗa masa budurwar Amir ce mai ɗinki, shine ta karɓa za ta kira ta ta ba ta kaya. Ta ya ta kiran kasuwa yake yi, shine ya nuna min irin ɗinkunanta. Auto shi kenan, ya ce da burin kunya ya bar falon. Bayansa ta ba da kallo tana murmushi. Iyo ake ushe-ushe da yamma. Tun safe aka rankaɗa wa Tauhida ja da baƙin lalle mai matuƙar kyau. Tauhida ko wani cotton material ta saka mai kyau golden, sannan aka ɗaura mata lafaya ruwan madara. Dan kunne da sarkar ta manya ne wanda Hajiya Munga ta tanada domin wannan ranar. Arkam ma shaddar sakirim ce an yi masa babbar riga da yar ciki masu aiki ruwan zuma. Haka a takalmi da agogonsa ya sha zanna bukar ya fito a bahaushe.
A wani babban fili buɗaɗɗe za a yi taron saboda yawan mutane. Hajiya Munga na fitowa wurin ya kaure da suwa, uwar amarya uwar ango ce duk ita kaɗai. Farin ciki ya mamaye kyakkyawar fuskar da ta jima cikin damuwa. Ita ma lafaya ta saka tare da 'yan uwanta. Arkam yana zaune 'yan matan amarya suka shigo da amarya a tsakiyarsu. Kowaccensu riƙe take da kasko sun saka turaren wuta daban-daban. Wurin wani irin ƙamshi yake fitarwa mai daɗi da kwantar da hankali. An yi biki lafiya an gama, washe gari dina kuma a ranar Tauhida za ta tare a ɓangaren su. To mai.